Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri mai suna Shahara a Rayuwa. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi tattaki musamman zuwa Abakwa domin kawo ziyara zuwa wurin wani bawan Allah wanda Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To yallaɓai, ga mu nan a majalisar ka zan ce ko fadar ka. Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma inda kake zama.
Assalamu alaikum. Sunana Usman, wanda aka fi sani da Ƙauramani. Ina Abakwa ne, a layin Kwatan Abakwa. A nan nake zama da iyalina.
Masha Allah. Ashe ranka ya daɗe yana ma da iyali. To za mu iya sanin ko matanka nawa da kuma 'ya'yanka nawa, tunda idan aka ce iyali zai iya kasancewa mace ɗaya, biyu zuwa huɗu da kuma yara.
Assalamu alaikum. Matana biyu, 'ya'yana biyar.
Masha Allah. To yanzu muna so mu sani, ko kuma in ce jama'a suna so su sani ga baki ɗaya, asalin farauta, wato ita wannan farauta menene asalinta?
Assalamu alaikum. Ita dai wannan farauta da ake cewa farauta, mutane na mata fassara da yawa. Kuma a shari'ance ma a Ƙur'ani akwai ta. Kuma farauta iri-iri ce. Farauta akwai kamar akwai farauta ta kare, akwai farauta maharba, akwai farauta ta tarko. Duka kuma duk jinsi ɗaya ne. Duka mafarauta ne, ana haɗuwa tare ana yi, amma farautar kare da mai harbi su suka fi haɗa farauta. Sannan ita kuma farauta a cikin gari ta kashi-kashi, ita ma wajen kashi biyu ne. Ko ba haka ba ne? Akwai wa'anda suna kiran sunansu mafarauta amma su ba mafarauta ba ne. Mafarauta wanda zai je daji kama nama shine mafarauci. Akwai wa'anda ana kiransu mafarauta a gari amma ba mafarauta ba ne su. Suna yawo da adduna, su 'yan daba ne, amma saboda ana haɗa jinsin kamar gaba ɗaya ne, amma in ka haɗu da wanda ya sani zai fassara ma yanda abin yake tsakanin mafarauci da ɗan daba.
Masha Allah. To yanzu misali kaman kai wanne kake yi a ciki? Na karnukan ne, na kamo namomin daji a dabbobi a daji ne, ko kuma wanne ne kake?
Ni ina yin na karnukan nake yi.
Okay, masha Allah. So shi wannan farautan menene, ka san yadda mutane suka ɗauki farauta, kaman misali a ce an ɗauka ne kaman mutanen da ba su da sana'a ko kuma ba su fuskanci alƙibla ba, ba su da wani abin yi, shi yasa kawai suke gani ana ɗaukan su dai in short kamar 'yan daba ko kuma zaune gari banza. To me za ka iya cewa game da haka?
To lallai akwai masu fassaran haka wa'anda ba su zo kusa da masu farautan suka gane ba. Ita farauta da ke gani, farauta matsiyaci ma baya farauta. Because ni yanzu haka ina da sana'a na. Ni makanike ne, automatic gear nake gyarawa. Sannan kuma ina harkan siyasa. Sannan kuma mafarauci muna da zumunci. In ba ka da sana'a, daidai da kuɗin motan da za ka tafi wani guri babu shi. Daga nan zan iya ɗaukan mota ɗaya, mota biyu mu je Legas kawai zumunci ko mu je farauta mu dawo. Ko rasuwa ko mutuwa kuma ba farauta ba, ko a ina a Najeriya za mu iya zuwa saboda mutum ɗaya za mu iya tattaki mu je mu yi zumunci mu dawo. Kin ga ko in wanda bai da sana'a ne ba zai iya yin ta ba. Sannan kuɗin motan ma da ake biya a je farauta shi kanshi a tsaye da kanshi yake. Saboda in muka ga dama farauta ba he a jihar nan kawai muke yi ba. Muna yi a jihar Kaduna, Nasarawa, har Legas, ba inda ba ma zuwa.
Wato kana nufin akwai wani lokaci da akan keɓe musamman na mafarauta kenan su yi wasa gari-gari?
Eh, ba haka ba ne. Ita farauta kamar yanzun nan ni zan iya cewa na sa farauta a jihar nan a wani gefen dajin garin nan. Kuma duk wanda ya ji a Najeriya zai iya bugo motan shi da mutanen shi da karnukansu za su iya zuwa kuma mu yi farauta kuma su koma garinsu.
Muka ga dama muna yin farauta ta kwana 2, ana ta sati, ana har ta wata ɗaya. To ta wata ɗayan da ake yi, kin ga duk wanda yake da sana'a za ka iya zuwa kai sati ɗaya ka dawo. Za ka iya zuwa ma kai kwana 2. Ba dole ba ne in ka je sai kai wannan wata ɗayan. Kwana biyu A cikin daji.
A cikin daji kenan? Eh.
Za a shiga daga nan, za a iya tashi daga nan kamar sai a yi branch a Rigacikun. Ba a dajin ake kwana ba. Za a yi branch a Rigacikun, daman duk 'yan Rigacikun sun san za mu zo. Za su yi abincin siyarwa da komai da komai. Sannan muna da dokoki wanda in ka zo garin kai laifi, duk wanda ya ga kai laifi za a kawo ka wajen sarakai. In wanda za mu haɗa ka da 'yan sanda ne da hukuma za mu haɗa ka, in wanda za mu yi hukunci ne da kanmu sai a yi hukunci.
To da shike ba shiga dajin muke yi ba, amma muna jin labarai game da ita wannan farautan. Wata sa'in za ka ji an ce an harɗe da faɗa a cikin daji, mafarauta sun harɗe da faɗa a cikin daji. Shin wannan faɗan da suke harɗewa da ita tsakaninsu ne ko kuma a'a akwai abokanan gaba ne, misali wayannan 'yan nan yankin ne, wayannan 'yan nan yankin ne, an haɗu a daji sai faɗa ta haɗa, ko kuma a'a isu isu ne wanda suka zo tare faɗan nan takan ɓarke a tsakaninsu?
Eh, kin san shi faɗa haɓo ne, kamawa yake yi, ko ba haka ba ne? Ko a gari haka nan harshe da haƙori ma ana saɓawa. To faɗa a kan nama zai iya abu bai kai ya kawo ba, ka yi zuciya ko in yi zuciya sai kiga ana faɗa.
Tsakanin ku wanda kuka zo tare kenan?
Yauwa, tsakanin wanda saboda ai ka zo na zo ne, zai iya zama akwai ɗan Kaduna, akwai ɗan Zaria, akwai ɗan Sokoto, akwai ɗan Kano, akwai ɗan Abuja da sauransu. Kuma ba lalle ba ne ka san ni na san ka. Amma akan za mu iya kama wani nama wanda zai ɗan saboda harshe da haƙori ma ana saɓawa ya kawo mana saɓani.
Mm.
To sai a fara hayaniya. Amma muna da doka da yanzu ko an fara akwai masu tsawatarwa da za a yi. In ba dai dama wata gaba ba ce dama can ya ku ya ku wanda ba ma ku yi tare za ku iya haɗuwa a wani guri a samu matsala sai a dawo daban daban.
Wato ita faɗa a daji na farauta ba sai kuna tare ba kenan, ko kuma ba sai abokin gaba ya shigo ba, za ta iya haɗawa a kowane lokaci kuma a shirye kuke.
Eh, gaskiya ne.
Madalla. Idan ka lura ko kuma kai la'akari da farautan da da kuma na yanzun, kaman akwai bambanci. Saboda yanzun matasanmu za ka ga ƙarfafa ne sun taso, kowa yana ji da kai da zafi da sauransu. So kuma wanda ina tunanin a yadda dai muka sai muka karanta ko kuma aka sanar da mu, da ba haka take ba. Amma yanzu abu kaɗan ana shiga daji za ka ga an ce an kaure da faɗa har ya kai ga ƙila kisa ko kuma wani abu makamancin haka. To menene bambancin farautan da da na yanzu?
To lallai akwai ɗan bambanci, ba wai wani bambanci ba ne na da da na yanzu ɗin.
Mm.
Dama farautan dan an fi samun wannan matsalolin da ke magana.
Mm.
Yanzu matsalolin da ake samu shi ma ya kau. Matsalolin gaba na gida na 'yan daba shi ne ake ganin in aka yi rigima son ba a daji ake yi ba.
Mm.
Ko ba haka ba ne? A gari ake yi sai a sa shi a jimsin mafarauta. Duk in aka yaɗa sai aka kaman mafarauta ne. Son wadda faɗan daba shi ya fi yawa.
Mm.
Ko ba haka ba ne? Amma saboda kusan jimsin ya zo in baka kusa da mutanen ba za ka iya bambancewa ba. Duk ana masu kuɗin goro. Shi yasa wani duk yanda za ka faɗa asalin gaskiyan mafarauci in baka haɗu da shi ba ba za ka taɓa gane gaskiya ba. To abin da yake faruwa kenan sai a ga kama a daji ake faɗa. Daji, faɗan daji sai ai shekaru baka samu ma wani matsala a daji wanda har aka zo gari aka san da ita a daji ba. Duk abin da za a yi a can za a gyara ta ɗan harshe da haƙori ya wuce a ci gaba da harkoki kuma wani sati ma a tafi tare ana raha ana harkoki kuma a dawo gida lafiya. Amma in ba wanda ya sani ba zai ga kama ana wani hayaniya a daji, amma ba wai wata hayaniya ake yi ba yanda mutane suka ɗauka. Sannan lallai da dattawa akwai su da yawa a wannan harkar, akwai matasa. To yanzun ma haka, yanzu matasa suka fi yawa. Akwai dattawan amma ba su da yawa can da yawa. To shi sa yanzu harkokin sai a gani a jihar Kaduna kenan. Amma wa'ansu jihohin har gobe in kika je dattawan na nan da su, kuma duk inda za mu je wata jiha ko za su zo jihar nan da su muke yi. To shi sa ba kowa zai gane ba saboda mu dattawan sun rage a jihar